أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله القائل: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وبعد, ‘yan uwa masu albarka, ina yi mana fatan alkhairi da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko zan fara da godiya ga dukkanin mahalarta wannan taro, domin wannan taro, kamar yadda aka sani, ya kamata a ce ni kaina na fito a ɗan gayyata, ko ma ya zama ba sai na samu shigowa ba. To amma na yi ƙoƙarin ya zama Sheikh Zaharaddin ya zo ya gabatar mana da wannan majalisi, to kuma sai ya zama dole tafiya ta bujuro musu zuwa Jamhuriyar Musulunci, sai ya zama ba zai yi ba, amma na tsara hakan. To sai ya zama dole ni ne zan ɗan gabatar da abin da ya samu. Kamar yadda muka sani cewa mun haɗu ne ba don komai ba domin mu yi walima, ma'ana mu nuna wa Allah mun gode da ni'imar da i mana. Ni'imar nan mun daɗe muna addu'a Allah ya nuna mana ranar da za mu aurar da ‘yarmu da kuma ɗanmu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa babu wani aiki ahabbu ilallah fil Islam, babu wani aiki wanda Allah ya fi son shi a cikin addinin Musulunci irin aure. Saboda haka gini ne wanda a cikinsa ne ake gina mutum mai arziki. Akasin haka kuma yake haifar da samar da mutum marar arziki. Ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa shi mai arziki shine wanda ya azurta tun a cikin mahaifiyarsa. Wato mai arziki shine wanda ya azurta tun a cikin mahaifiyarsa. Sannan marar arziki kuma shaƙi shine man shaqiya fi batni ummi, shine wanda ya tsiyatu tun a cikin mahaifiyarsa. To yaya mutum zai iya yiwa ya zama tun a cikin mahaifiyarsa shi matsiyaci ne shi? Shine idan aka samar da shi ba ta hanyar aure ba. Shi isa ma Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba mu labari yanda aka yi da Annabi Nuhu alaihi salam, da yake cewa: wa qala Nuhun rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Annabi Nuhu alaihi salam daga cikin da'awa da yawa al'ummarsa shine su zo su bi Allah, sannan su sallama da dukkanin abin da ya zo musu da shi. Dukkanin ayyukansu idan za su yi su, su yi su bisa dokar Allah. Idan za su yi aure, to su tabbatar, idan za su yi mu'amala da mata, su tabbatar da cewa aure suka yi. Wayannan mutanen sai da aka yi shekara 950 ana yi musu da'awa, amma ba su yi imani ba, ba kuma su nuna za su yi hakan ba. Saboda haka shine sai Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Nuhu yake cewa wayannan mutanen ba za su haifi kowa ba illa fajiri, fajirai kuma masu yawan kafircewa Allah. Saboda me? Saboda ba za su yi aure ba. To kamar yadda aka sani, shi aure yana daga cikin ayoyin Ubangiji. Shi isa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum Azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Haka Allah ya ce. Daga cikin ayoyi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure ya zama haka. A wannan ayar abu ɗaya zai kamata mu kalla, shine muwadda. Me ake nufi da muwadda? Abu na farko da ake nema a aure shine wato muwadda. Me ake nufi da muwadda? Shine soyayya. Soyayya ta kowanne janibi. Shi mijin yana so, sannan ita ma wacce za a aura ya zama tana so. Shi isa idan ya zama na aka zo aka ɗaura aure ba tare da soyayya ba, to auren ma bai ba, auren bai ba. Saboda me? Saboda ba a gina shi akan doron da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a gina shi ba. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi faɗa zai ce a yi aure, sai ya ce ka yi auri wadda ta kwanta maka a rai, ko kuma ki auri wanda shi ma ya kwanta miki a ransa, a ranki. Fankihu ma taba lakum minan nisa, haka Allah ya ce. Idan ya zama babu soyayya, to yanzu ba ku karɓi juna ba. Kamar yadda idan aka zo aka zauna, to kuma dole ne ya zama an kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Wani mutum ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce, ya Rasulallahi, ni ina da mata, ga irin yadda mu'amalar mu ta kasance tare da matar. Ya ce, ya Rasulallahi, idan ya zama inna li zaujatun idza dakhaltu talaqqatni wa idza kharajtu shayya'atni. Yake cewa ina da mata, duk lokacin da na dawo, na tafi unguwa na dawo, to da ta ji motsina na taho, za ta zo ta tare ni, ta yi mun sannu da zuwa. An fahimta ai. Sannan lokacin kuma da zan tafi, idan zan fita, to za ta raka ni, idan na dawo za ta tare ni, idan kuma zan tafi za ta raka ni. To shine sai Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, kaga idan ta ganni kuma ina cikin baƙin ciki da damuwa, to takan tambaye ni akan abin da yake damuna. Daga ƙarshe ta yi min addu'a, sannan ta kwantar min da hankali akan abin da yake damuna. Duk wannan mutumin yake gayawa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To me Manzon Allah ya faɗa dangane da wannan matar? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, bashirha bil janna wa qul laha innaki amilatun min ummalillah. To ka yi wa matarka bishara da aljanna, ka yi mata bushara da aljanna, sannan ka gaya mata cewa ita ma'aikaciya ce daga cikin ma'aikatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan abu uku aka faɗa, cewa idan zai tafi za ta raka shi, idan ya dawo za ta tare shi ta masa sannu da zuwa, idan ta gan shi a cikin baƙin ciki to sai ta yi ƙoƙari ta fitar da shi daga wannan baƙin cikin. Kuma haka Sayyida Khadijatul Kubra ta kasance. Duk irin yanayin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance, idan ya shigo gida to yakan manta da ɓacin ran da ya shigo da shi daga waje. Kenan yanzu bai kamata a ce ga mace idan mutum ya shigo gida da ɓacin rai ya zama ta ƙara masa wannan ɓacin ran ba. Ya kamata ta ɗauke wannan ɓacin ran ne. Haka Sayyida Khadijatul Kubra ta koyawa mata a zamantakewan aure. A gurguje, addinin Musulunci ya kwaɗaitar da mu taimakawa juna a cikin sha'anin rayuwa da zamantakewan aure, ta yanda addinin Musulunci ya umarce mu da mu rayu gabaki ɗayanmu a wani irin yanayi na musatakayyar kyautatawa. Musatakayyar kyautatawa. Miji shine wanda yake mai tsara al'amuran gida. Saboda haka addinin Musulunci ya nema daga gare shi ya kiyaye zamantakewa da gaskiya a tsakanin shi da matarsa.
Sannan ya yi mu'amala da ita a cikin gida da mu'amala mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana jibinta al'amarin hidima cikin gida, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi cewa khidmatuka zaujataka sadaqatun, wato ka yi wa matarka hidima, ka taya ta shara, ko ma wata rana ka yi mata wanki, to wannan abin sadaka ne. Sannan wannan mubadila ɗin yana haifar da yanayi na ƙauna sosai a tsakanin ma'aurata, kuma yana haifar da soyayya. Misali, matar Imamul Hussein, mun sha faɗa a wuraren walima irin yadda Ribab ta nuna soyayya da ɗa'a ga Imamul Hussein alaihi salam, ta yanda lokacin da Imamul Hussein ya shahada, sai da ta yi shekara guda tana lazamtar kabarin Imamul Hussein saboda soyayya. Shekara guda, shekara guda ta yi tana lazamtar kabarin Imamul Hussein alaihi salam. Sannan bayan Sayyida Khadijatul Kubra, daga cikin matan manzon Allah, kar mu manta muna magana akan taimako. Wajibi ne mace ta taimaka wa mijinta, sannan miji shi ma wajibi ne ya taimaka wa matarsa. Kuma a kowane lokaci mace tana da damar da za ta iya taimaka wa mijinta, ko da daidai da ashana ne kuwa, kamar yadda take da damar da za ta taimaka masa, ko da kuwa a ce ta yi masa abinci ne ta bashi ya ci. Mun sha karantawa a gurare daban-daban cewa Sayyida Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha ta kasance tana tausayin manzon Allah fiye da inda kake tsammani, kuma tana nuna wa mata abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da take nuna wa mata shine tsantsar amana da gaskiya. Wajibi ne mace ta zama mai tsantsar amana da gaskiya a zamanta da mijinta. Saboda me? Saboda ita wannan amanar da gaskiyar ba komai take janyowa ba illa arziki. Sannan ha'inci da rashin gaskiya ba komai yake janyowa ba illa me? Illa talauci da musiba a cikin al'umma. Shi isa wata rana Sayyida Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, manzon Allah baya ɗakinta, ko kuma mu ce baya gidanta, amma duk da haka bata kalli cewar yanzu manzon Allah baya cikin gidanta ba. Ta dafa abinci ta aikawa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam gidan ɗaya daga cikin matansa. A nan gurin malamai suna ta maganganu akan cewa to dama ashe kenan ya halatta ita mace idan ba a ɗakinta ake ba ta yi wa miji wani abu na hidima? Ya halatta mana. Ai kamar yadda kika san cewa idan ba a ɗakinki yake ba zai iya dafa abinci, za ki iya dafa abinci ki kai masa, to ai ke ma wata rana zai iyu ya zama a ɗakin naki ake, wata ta kawo abincin. Wannan yana nuna mutuntaka da kyautatawa da kuma kallon Allah a cikin sha'anin zamantakewar rayuwa. Lokacin da ta aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan abincin, to sai ya zama an kai wannan abincin a gidan ɗaya daga cikin matan manzon Allah, a ɗakin ta ake. Saboda haka sai ta karɓi wannan abincin sai ta zubar da shi, irin abin da ake cewa kishi, gini akan cewar ai ba a ɗakin ta ake ba, dan menene za ta kawo abinci alhali ba a ɗakin ta ake ba? Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka sani cewa ma'asumi ne, kuma in dai aka yi kuskure baya bari, baya bari idan aka yi kuskure. A gabansa ta karɓe abincin ta zubar da abincin. To tun da dama gurasa ce, sai manzo Allah ya tsintsince gurasar a gaban ɗan aiken ya ci gurasar. Saboda haka Ya ce kar ka gaya mata abin da ya faru, ma'ana kar ka ce an kawo abincin, ita wacce ake ɗakin nata ta karɓe abincin, ta fasa kwanon, ka ce mata na ci abincin, sannan kuma na ce abincin ya yi daɗi, sannan kuma na gode mata. Yanzu ita wannan da wacce ta fasa kwanon ta zubar da abincin, da wacce manzon Allah ya ce abincinta ya yi daɗi kuma ya gode mata, wacce ce ta ci riba? Wacce ce ta ci riba? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya gode maka, ka sani cewa Allah maɗaukakin sarki shi ne fa ya gode maka. Idan manzon Allah ya ce ka yi wani aiki, ya ce na ji daɗi da wannan aikin da ka yi, to Allah ne ya ji daɗi da wannan aikin da ka yi. Saboda haka a koda yaushe kina da damar da za ki taimaki mijinki. Sannan Imamu Ali alaihi salam yana cewa Sayyida Fatima mun kasance muna gudanar da sha'anin ayyukan gida tare da ita. Bi ma'ana Sayyida Fatima salamullahi alaiha takan yi abinci a gidanta, takan yi tuwo, takan yi gurasa, takan yi duk wani abu wanda yake na sha'anin zamantakewa da kyautatawa a cikin gidanta. Saboda haka a addinin Musulunci babu inda aka samo cewa mace ba za ta taimaka wa mijinta da aikin gida ba. Babu inda aka samo wannan in dai a addinin Musulunci ne. Saboda baka da abun koyi a duniya irin manzon Allah da Sayyida Fatima. Mace ba ta da wani abun koyi da ya wuce Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Sannan daga cikin abubuwan da ya zama wajibi ma'abota aure su kiyaye shine al-ihtiramul mutabadil, wato girmamawa, girmama juna, girmama juna da mutunta juna tsakanin mata da miji. Kar ka manta, Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kada ku dinga mantawa da falalar da ta kasance a tsakaninku. Wace falala ce ta kasance tsakanin mata da miji? Duk wanda ka gansu a gida ɗaya sun zauna a matsayin mata da miji, to akwai tarihin abu guda ɗaya a tsakaninsu. Wanne ne tarihin abu guda ɗaya a tsakaninsu? Shine so. Wannan abun ba bisa haɗari ya faru ba, ba kawai sadafatan ne shikenan kawai mun haɗu a titi, kin zo wucewa na zo wucewa, sai na kamo ki sai na kai ki gidanmu ba. Ba haka aka yi ba. An gane ai. Sannan kuma wajibi ne mijin ya kalla ko kuma ita ma matar ta kalla. Yanzu duk garin nan ni kaɗai ce mace, me isa na ganni tare da wani? Kaga ashe kenan na yadda ne ina son sa, sai hakan ta faru ko? Sannan kai ma ai ka san cewa akwai mata da yawa fiye da dubu dubu a garinku, me isa ya zama da wance Allah maɗaukacin sarki ya hana ku aure? Wannan abun ya zama wajibi mutum ya kalle shi, kar ya manta da wannan abun. Saboda me? Saboda awarid, abubuwan da suke bujirowa. Wayanne abubuwa ne suke bujirowa? Shine kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana cewa ita zuciya an gina ta ne akan san wanda ya kyautata mata da kuma ƙin wanda ya munana mata. Lokacin da muke tare da kai, a koda yaushe kake munana muni, zan ji kamar na tsane ka, amma da wannan munanawar za ta kwaranye, sai in ji yanzu na dawo son ka. Haka nan lokacin da kika munana muni, sai in ji bana son ki. Lokacin kuma da kika dawo kika kyautata min, sai in ji ina son ki. To amma fa wannan abun baya karɓar, kuna ji na, baya karɓar wanda tarihi ya rubuta ƙiyayya ce tun asali. Wacce ba ta son ka, har abada ko me za ka yi mata ba za ta so ka ba. Kuma ko da ku kun yi aure, Ko da kun yi aure kuwa, kuma ko da kun yi auren, kuma ko da kun yi 'ya'ya, a zuciyarta akwai wannan dafin wanda ba ta so kawai. An fuskanta? To a nan akwai bambanci tsakanin, kamar yadda malamai masana wannan fannin suka faɗa. Ku mana shiru, ku daina raban nan, ku rage ekon nan. Malamai masana wannan fannin sun yi bayani akan bambancin da yake tsakanin mace da kuma namiji a ɓangaren so. Ita mace idan ba ta so, ba ta so kawai. Kuma ko da ta tsufa a gidanka, kun yi 'ya'ya, da za ta haɗu da abokiyar zancenta, za ta ce fa ita biyayyar iyayenta ta yi, saboda wannan ƙarar ɗin yana cikin zuciyarta, kuma da shi za ta mutu har abada ba ta son ka. An fuskanta ko? To amma shi namiji idan bai so, daga baya yakan iya zuwa ya so. A nan aka samu bambanci tsakanin mace da namiji. Namiji yakan dawo ya so, baya so, an fuskanta ai, baya so, amma idan aka zo aka yi, daga baya wani dalili yana iya sawa ya zama yana so. Amma ita mace baka da wani dalili da ba ta son ka, daga baya kuma ta zo ta so ka, kuma komai kyautatawarka, komai kyautatawarka. Sannan kuma mu sani cewa idan fa tana so, kuna ji na? Idan ita macen tana so kuma ba ta daina so, ya kamata mu san wannan. Shi isa addinin Musulunci manzon Allah baya son a rabu, baya son a yi aure a rabu. Saboda me? Idan tana so ba ta daina so, kuma ko an rabun ba ta daina so, kuma ko da kuwa wani abu ya faru tsawon lokaci, to wannan son yana nan. Bari in ba mu misali. Ita wannan matar Zulaikha, matar sarkin Misra, wanda abin da ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam ya faru. Ai kaga bayan duk abin da ya zo ya faru a baya ya faru, an ce ma ta takwarkwashe, kuma ma ba ma ta gani sosai. Amma duk da haka fa wannan soyayyar da take wa Annabi Yusuf tana cikin zuciyarta. Kuma lokacin da ta zo ta yi masa wannan abun ma, bayan ta kulle ƙofofi, ta zo ta faɗi wannan kalmar da ta faɗa masa, wa qalat hitalak, ya ce ma'azallah. Ta biyo Annabi Yusuf alaihi salam ya taho a guje, ƙofofi suna buɗewa bisa karamci da mu'jiza irin ta annabi. Da aka zo ƙofa ta ƙarshe ya buɗe zai fita, gab da ta kama shi sai ta kamo rigarsa ta baya sai ta kece, kuma yana buɗe ƙofar sai ga mijinta. A wannan lokacin aka ce har a wannan lokacin fa tana son sa, saboda wannan magana da ta faɗa. Me ta ce? Fama jaza'u man arada bi ahlika su'an. Ai kaga me ya ai abin da ya kamata ta faɗa, sai ta ce kawai a kashe shi ko? Sai ta ce illa an yusjana aw azabun alim. Har yanzu zuciyarta fa akwai wannan abun. An fuskanta ai. Saboda haka aka zo aka yi abin da aka yi, yayi zaman da ya yi a kurkuku. Bayan ya zama sarki, ta girma, ta tsufa, ba ma ta gani sosai. Wata rana kawai sai ta nemi cewar a kai ta ta je su gaisa da Annabi Yusufa. Kaga har yanzu wannan abun yana nan ko? Har yanzu yana nan. Saboda haka suka zo suka gaisa, ya ba ta dama suka zo suka gaisa. Sai yake mata tambaya, menene ya ruɗe ki a shekarun baya kika yi abin da kika yi? Sai take ce masa, wallahi kyawun fuskar ka ne ya janyo mini. Annabi Yusufa idan ya taho, ko da ka caka wa kanka wani abu, ko da ka yanki kanka, saboda tsananin haiba da kyawunsa, za ka iya yanka hannunka baka ji kayanka hannun ba saboda kyansa. Ta ce kyawun fuskarka. Saboda haka sai Annabi Yusuf ya ce Allahu akbar, Kuma inda kin san annabin ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da baki kalle ni a matsayin mutumin da yake da kyau ba, da baki kalle ni a matsayin mutumin da yake da kyau ba. Sai ta ce, haka ne, na gasgata ka. A'a, ta gasgata shi. Sai ce, me isa in ne miki magana kina gasgata ni? Ta ce, wallahi lokacin da ka ce da ka fara bani labarin Annabi Muhammadu, sai na ji ina ƙaunarsa. To shi kuma Allah ba abin da za ka yi masa ka burge shi irin kana son manzon Allah. Sirrin biyan bukatun duniya da lahira ko shine son Annabi Muhammadu. Nan take sai Allah ya aiko, ba su gama wannan ganawar ba fa, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu yana zuwa sai ya ce, Allah ya ce na gaya maka, wannan matar duk zunubin da ta aikata ya yafe mata. Sannan kuma ita wannan matar fa har yanzu zuciyarta ba abin da take so a duniya irin ta auri Annabi Yusufa. To Allah ya baka umarni, ba shawara ake baka ba Annabi Yusufa, yanzu Allah ya baka umarni ka aure ta, yanzu sai ta zama matarka. An fuskanta ai, sai ta zama matarka. Haka aka yi, Annabi Yusuf ya addu'a, ta dawo yarinya, kuma sannan ya aure ta, kuma aka zauna lafiya. To saboda haka, haka nan abubuwa suke kasancewa idan mutum ya riƙe Allah, sai Allah ya taimake shi. Misali, al-Imamul Hassan alaihi salam yana da mata. Daga cikin matansa akwai baiwar Allahn da ta yi takaici, ta shiga musiba sakamakon gubar da aka bashi. Tana yin kuka, tana takaicin yanzu gashi wata 'yar uwar zamanta ta kashe mata miji. Ta tabbatar da wannan. Me Imamul Hassan ya ce? Sai ya ce a kira masa ɗan uwansa Imamul Hussein. Sai ya masa irshadi, ya ce, wannan idan na yi shahada ka aure ta. Me ya janyo mata wannan? Sannan ƙauna. Sai ya zama Imamul Husaini ya auri, daga cikin matan Imamul Husaini akwai matar Imamul Hassan, ya aure ta. Menene ya janyo mata wannan ci gaban? Shine tawakkali da Allah da kuma ƙauna dan Allah. Sai ya zama yanzu ita waccan ta yi asara, ita kuma wannan ta yi me? Ta ci riba. Daga Imamul Hassan ka tafi Imamul Husaini, gaba ka ci ko ba gaba ka ci? Gaba ka ci. To saboda haka abu na ƙarshe shine wato girmama juna. Wajibi ne idan aka zo ana zaman aure ya zama ana girmama juna, sannan a dinga tausaya wa juna, a dinga tausaya wa juna. Me zai hana ki zama irin zaman da Sayyida Fatima ta yi da al'imamu Ali alaihi salam? Imam Ali da kansa yake cewa ba ta nauyaya shi, ba ta nauyaya Imamu Ali da bani bani, bil mutallibat, ban kaza, bani kaza, bani kaza. Bil hasali ma tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baiwa Sayyida Fatima shine kada ta yadda ta tambayi Imamu Ali abu idan bai kawo ya bata ba. Saboda me? Saboda Imamu Ali shi ma'asumi ne, idan kaga bai bayar ba to babu, idan kwa da akwai zai bayar. To kai tunda ba ma'asumi bane, dan an dan tambaye ka karka damu. Ka fuskanci darasin? Illa dai kawai kar tambayar ta yawa. Wata rana an yi kwana 3 babu abinci. Imam Ali ya zo ya tambaye ta, ya ce cewa akwai wani abu a gidan nan? Ta ce yau tsawon kwana 3 babu komai. Ya ce me yasa baki tambaye ni ba? Ta ce ai babana manzan Allah. Ka duba ka ga Sayyida Fatima fa ma'asumiya ce, amma ka kalli Annabi Muhammadu. Manzan Allah ya ce me? Ya ce kar ki saki ki tambaye shi abu idan bai baki ba, ki shiru. Imam Ali da jin haka, lokacin nan la'asar ta kusa, sai ya fita.
Ya fita ya je, abubuwan da suka faru suka faru, ya samu abin da ya samu, ya taho gida. Yana zuwa sai ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyida Zahara suna sallah a gidan. Sannan kuma ga wani kwano, ga wani irin kwano a lulluɓe, a cikinsa akwai abinci, akwai nama. Imam Ali da ya buɗa ya ga wannan abin, yake cewa: "Anna laki haza? Me, daga ina wannan?" Sai ta ce: "Huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi hisab." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi: "Ashe ba na gaya miki ke Fatima misalin ki kamar misalin Maryam ba ne, shi kuma Ali kamar misalin Annabi Zakariya ba ne?" Lokacin da Annabi Zakariya ya zo yake cewa: "Hunalika da Zakariya rabba", yake cewa: "Ya Maryamu, anna laki haza?" Me ta ce masa? "Huwa min indillah." Abincin gidan aljanna ne ake kawowa mata ta ci. Saboda haka shi ma wannan daga Allah ne. Menene ya janyo Allah maɗaukacin sarki ya kawo abu daga inda lahi gidan Sayyida Zahara? Ba haƙuri ba? Haƙuri. Saboda haka karka sawa mutum pressure mai zafi, baya kawo nasara a zaman aure. Sannan kuma mijinki, ina gaya miki, ki so mijinki ko da yana ɓata miki rai, saboda tarihinku ya rubuta da budurwarsa ce ke fa, ko ba haka ba ne? To sai ki tuno wannan ranar, yanzu me ya faru ne? Imana haka ne, da budurwarsa ce ke, yanzu me yasa muke faɗa? Dama za ku an gane ai. Saboda haka a girmama juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa babba ya laddafa wa ƙarami, ƙarami kuma ya girmama babba. Saboda haka ke ki girmama mijinki, sannan kuma kai kuma mijinka tausaya wa matar, ka ɗauka cewa mai rauni ce ita, ko da kun yi faɗa kuwa. An gane ai. To daga ƙarshe, kuna da sauran abubuwa, ni ma zan taƙaita ne. Akwai laƙani da zan bamu guda ɗaya. Wannan laƙanin na saba ba da shi. Wannan laƙanin shine haƙuri da kuma rashin mantuwa, domin mantawa shine yake kawo kaga ana yin sa'in sama tsakanin ma'aurata. Mantuwa, wala Allah da za ki manta, da za ka manta lokacin da kake zuwa gidansu kake maƙalewa, ita kuma take fitowa tana cewa daga kai sai rijiya. To da in an ce ku yi faɗa, da ba za ku yi ba. Kuma za ka gasgata ni, inda za ka ɗauko hotonku na shekara kaza ka gan ku kai da ita, kuwa zazzare ido. Yanzu misali imana, kuma na gaya muku ba a daina so fa. Shi isa shi aure, idan baka taimaka an yi shi ba, kar ka taimaka kada a yi shi. Shi isa ma aka shirya wani plan, idan za a yi sakin aure sai an haɗa shaidu. A wannan shaidun za a samu ɗaya ce: "Kai, ban yadda ba, ba zai iya ba, wani zo." Saboda me? Saboda a taɗe shi kan. Idan miji ya ba daidai ba, yana da na gaba da shi, maganinsa ake yi, a haɗa shi da wanda zai iya maganinsa, amma ba raba aure ba. Saboda menene? Ba a daina so. Na gaya muku ba a dainawa. So da yawa za ka ji macin kuna sauraro ai kaddara ko ganganci, za ka ji ta ce: "Ni mijina bai ni wallahi ina son mijina, yana so na, amma kaza da kaza." To fa har abada tana son sa din. Kuma ko gidan wani ta je, wallahi malam, ko kwanan nan mun yi wani abu da wani a can inda muke abun nan, ya zo ake magana akan cewar sun yi rigima, amma da aka zo aka yi rigimar, aka je aka yi shari'ar, aka yi shari'ar, ka gane ko? Sai na kirawo matar, sai na tambaye ta, amawa ne ba, ba yan uwa ba ne, ama ne. Na ce: "Ke, Wai ke da can ba kya son sa ne? Ta ce ina son sa. Na ce yanzu idan na shirya plan ɗin da zaki koma, zaki koma? Ta ce eh. Yanzu fa tana ɗakin sa. Ko kwanaki sai na gansu, yarsu ta ƙone, tana gaba zugui zugui kamar raƙumi, yana binta, suna dai soyayya a hanya. Kuma da can gashi an zo an ce dole sai an rabu. Ba a haka. Ku taimaka musu su zauna lafiya, kar ku taimaka musu su rabu. Allah babu halak ɗin da Allah ya tsana baya so irin sakin aure. Kuma karkace da ni ba a faɗa, ka gane ko? Ana yin faɗa a gidan aure, har annabawa ma. Mu kalli Lut, mu kalli Nuhu, ko ba haka bane? Kaga wannan yana daga cikin ulul azmi ma minar rusuli, wa minka wa min nuhin, shine na biyu fa. Shekara nawa annabi Nuhu, amma sai gashi an samu matsala. Sakamakon bin Allah da haƙuri da halin miji, sai ya gadar wa Asiya Allah ya gina mata gidan aljanna. Fir'auna ya sa ane mata azaba, tana murmushi, yace dama na gaya muku mahaukaciya ce, gashi nan za rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Sannan kuma wannan soyayyar da haƙurin tana sawa mace ta rushe mugun gini, jinin da zai muninsa ya kai ga kashe imami, annabi ma'asumi kamar Annabi Musa. Fir'auna fa da gaske yake da ya ce a kashe Annabi Musa, da gaske yake fa, amma saboda biyayyar da take masa, tare da cewar ai duk tsiyar mijinki dai bai kai Fir'auna ba, duk masifarsa bai kai Fir'auna ba, amma zuwa tana zuwa ta ce walaka la taqtulu, ba za ka kashe shi ba, tare da cewa yana yin abubuwansa na fitsara iri-iri tana kallonsa. Fir'auna ne fa zai sa a hanyar a gidansa akwai magudanar ruwa da take wucewa, sai a sa 'yan matan Misira su zo tsirara su shiga ruwan suna wanka. Fir'auna ya zo ya zauna ya ta kallon su saboda mugun fasiki ne. Amma matar abin ya mata ciwo, haka ta daure ta yi haƙuri har lokacin da akwatin Annabi Musa ta zo wucewa. Ai mun san cewa tana kumfan ruwa tana koro ta. Ai mun san abin da ake nufi da kumfan ruwa, shi ake cewa mu. Wannan abun na gefe kuma shine sa, shi isa an same shi tsakanin kumfan ruwa da wannan itatuwan, shi isa ake ce masa Musa. Saboda haka da aka fito da shi ne, da aka fito da shi ci kawai ku je ku kashe shi, shine sai ta ce walaka la taqtulu, ba za ka kashe shi ba, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, zai mana amfani ko ma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Inda zaman masifa suke yi za yarda ce to dama ba mutunci ne da ki ba, ko ba haka bane? Da wannan ta karya shi. So da haka ba a karya mutum da masifa. Haka kai ma baka karya matarka da bala'i. An fuskanta ai ka gir kuma ko ta baka haushi kyautata mata, sai a zauna lafiya. Saboda haka daga ƙarshe, ai an gwayan nan ai sai ma kun biya ni ma. Ai, ya za a yi in ɗauki ba in ba ku, sannan kuma in zo muku jawabin walima. Zan takaita saboda akwai baƙi da muke da su. Zan karkare da nasiha ga su ma'aurata. Ita Fatima, kamar sauran yaranmu da suka gabata, mun yi mata shaida, mun zauna da ita lafiya a zamantakewar da muke da ita a waje. Ta ba da gudunmawa a wannan harka mai yawa, sannan kuma ta kasance yarinya mai mutunci, mai haƙuri da sanin ya kamata. A iya zatonmu wannan muka sani dangane da ita. Wa kazalika Ismail, shi ma yaronmu ne, muna tare da shi tsawon lokaci, mun san shi yaro ne mai mutunci, mai karamci, mai girmama manya, kuma ɗan mutanen kirki. Saboda haka wannan sai ya gadar da mukafa'a. Kamar yadda aka ce idan za a yi aure akwai abin da ake ce masa kufi, mutumin kirki ya auri mutuniyar kirki.
Saboda haka ƙarshe kuma sai a yi musu fatan alkhairi. Abin da muke cewa da ku shine, abin da muka sani a tarihi shine kuna son junanku, ba mu san tarihin ƙiyayya a tsakaninku ba. Saboda haka muna yi muku nasiha, kuma kamar yadda na ce zan bara kowa bara, shine duk irin soyayyar da kuke da mace, idan kuka zo kuka zauna, to akwai magani da ake bayarwa. Wannan maganin shine zaka sha ɗaya da safe, biyu da rana, ɗaya da daddare. An gane ai? Ɗaya da safe shine haƙuri, guda ɗaya da rana haƙuri ne. Da safe za ka sha ɗaya kafin ka fita. An gane ai? Idan ka dawo da rana, biyu za ka sha, saboda matsalolin rana suna da yawa. Za ka dawo ka tarar wala Allah ba a yi shara ba, ko an ajiye wani abu da baka son a ajiye shi a gurin. To idan ɗaya ka sha, to ba zai ma tasiri ba. Wannan guda biyun shi za ka sha. Da daddare kuma ka dawo ka gaji, saboda haka za ka sha guda ɗaya. To in Allah da za a zauna lafiya. Idan ko ka ce za ka zauna zaman aure, kowane ka yi, in gaya maka, kuma ko ƴarwa ka aura, kuma ko wace ce ke, kuma ko malam wa kika aura, to fa sai kin yi haƙuri da shi. Saboda haka kai ma sai ka yi haƙuri da ita. Haka ake zaunawa, an fuskanta ai? Haka ake zaunawa, haka ake. Kuma mace ta fi tasiri, mace ta fi da mace ita ce take da ya sunansa, sikiyarin miji. Miji, bari in ba ku sirri, miji fa ko kumbo a holo ne. Ƙwarai kuwa, idan kika ga ɗan tsaya, zan ba ku labari, kumbo a holo ne. Idan kika ga mijinki tafiyar motar tana gargada, wallahi baki iya motar ba ne, kwata-kwata baki iya motar ba. Ka san ko yanzu wanda bai iya mota ba, kaga faɗawa kwari ko ya faɗa nan ya faɗa nan, in aka sake ma ya afka wani ramin. Amma idan ka samu wanda ya iya motar, ya sa giya, ya riƙe kan sosai yadda ake, gurin da ya kamata ya taka birki ya taka, gurin da ya kamata ya taka birki ya taka birki, gurin da ya kamata ya ƙara sa giya. Bari in ba ku labari. Ai a nan gurin na karanta mana ko matar Zuhair bin Alqain ko? Zuhair fa da gaske yake, lokacin da ya gano dirin Imam Husaini sun yi zango, ya yi furuci yake cewa, "Kai, gaskiya hala ina ganin Al-Husain ne bin Ali, ni kuma gaskiya na gaji da yaƙi." Da gaske yake fa, shi ba zai taimaki Imam Hussein ba. Sai suka je da shi da matarsa suka aji, suka zauna, suka fito da gurasar su za su ci. An gane ai? An ce wata ruwayar an ce daga aikin hajji ma suka dawo da shi da matarsa. Sai Imamul Husaini ya gano shi, sai ya aika masa ɗan aike, "Je ka ce ka kira mun Zuhair, ka ce ina kiransa." Da ɗan aiken ya zo, sai ta ga Zuhair ya haɗe rai, ya haɗe rai kawai, ya nuna shi irin kawai ba zai je ba. An gane ai? Sai ta ce, "Gashi Imamul Husaini ya ce ka je." A wannan lokacin ya nuna ba zai je ba. Me ta ce? "Subhanallah, ɗan ƴar manzon Allah ya ce ka je, ka ce ka nuna ba za ka ba. Da ka tashi ka je mana, ka ji me zai ce da kai." Yanzu fa kaga ta iya kan ko? Sai ta ce, "Ka tashi ka je ka ji me zai ce maka, in ya so ba sai ka dawo ba." Da ya tashi ya je, wannan haibar ta doke shi, sai ya dawo mata yana mai cewa, "Yanzu na zo mai ban kwana da ke ne. Saboda me? Saboda zan bi Imamul Hussein, kuma ba na son komai ya same ki a sanadiyata." Ya ce, "Yanzu ina so zan sake ki ne, zan haɗa ki da wasu jama'a, in tattare wa'annan kayayyakin sai na baku, sai ku tafi." Saboda haka ta yi kuka, suka rungume juna. Ta ce, "Ina haɗa ka da Allah, idan ka je wajen kakan Alhusaini ka ce ina gashe shi, ne maka fatan alkhairi." A wata ruwayar aka ce ta cire zoben hannunta ta saka masa a hannunsa, shi ma ya cire zoben hannunsa ya saka mata. Ai ba ku iya soyayya ba, ko ba haka ba ne? To saboda haka magabata sun riga sun koya muku irin wannan.
Amma sakamakon ba ku iya kan ba, sai ku zama kuna irin wannan. To saboda haka sai ya zama mace ta sa shi wannan. To saboda haka ki sani cewa idan kika ga baki iya kan ba, kawai baki iya bane. Sai ki je ki samu likitoci mata, sai su koya miki a injini a yasu direbobi, tsofaffin direbobi, ko ba haka ba? Sai su koya ma haka ake yi. Saboda haka ku zauna lafiya. An fuskanta ko? Kada mu ji kuma kada mu gani. Kai kuma ka yi haƙuri. An fuskanta? Ka yi haƙuri, ku zauna lafiya. Ka riƙe matarka da daraja da mutunci. ‘Yar uwarka ita ma da za a ɗaura aurenta tare da naka, Allah ya musu albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya nuna mana na ‘yan baya wayanda suka rage mana, wacce ta tsargu da ita nake. Ubangiji Allah ya nuna mana lokacin. Allah Ubangiji ya zaunar da ku lafiya, Allah ya kaɗe fitina a tsakaninku, Allah ya maimaita mana dan alfarman manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.